Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna 'Yan Gidan Haya, wallafar Badiya Beauty Queen, wanda ni Saudat Ibrahim Umma Adnan nike karanto muku a cikin Al'amarin Duniya TV. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda takaici ya kama Malam Isa, ganin maimakon su jajanta amma suna ƙoƙarin mai da zuwan nashi abin faɗa. Inda Malam Isa ya kada baki ya ce musu cikin fushi, kowace ta kira mijinta kafin zuwan 'yan sanda gidan nan, don kun san mai unguwa ba zai haƙura ba. Suna tsoron batun 'yan sanda, shi yasa kowace ta shige ɗaki tare da neman mazajensu. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Mai unguwa zaune gaban Husaini mai gyara yana jiran a yi gyaran hannun shi saboda azabar ciwon da yake ji. Husaini ya kalle shi bayan ya taɓa hannun ya ce, mai unguwa, ka samu tsagewar ƙashi a kafaɗarka, garin yaya haka ta faru? Kai ka yi aikinka ba tambaya ba, a cewar mai unguwa a fusace. Gyaɗa kai Husaini yayi yana murmushi, ya ɗauko wani mai ya ɗiba, sannan ya kama hannun mai unguwa da ƙarfin tsiya. Wani ihu mai unguwa ya saki wanda ya janyo hankalin yaran gidan suka dinga leƙensa suna dariya. Cikin azaba mai unguwa ya ce, Allah ya isa Husaini, billahi lazi ba zan yafe maka ba. Ƙara shafa man Husaini ya yi ba tare da ya kula mai unguwa ba, ya sake riƙo hannun ya matsa ya shafa da wani mai. Mai unguwa ya ƙwala ƙara yana hawaye yana zagin Husaini, shi kuma Husaini sai ya kama kafaɗar mai unguwa sai ya fanshe haushin zagin da ya mishi. Ganin azabar ta yi yawa ya sanya ya warce hannun shi tare da miƙewa yana share ƙwalla ya ce, za ka san ni mai unguwa Tanko kai ma wannan mugunta wallahi, har da kai 'yan sanda za su haɗa. Ya juya ya tafiyarsa. Mai unguwa, kuɗin aiki na fa, a cewar Husaini. Na ƙarfi ne, ka zo ka kwata, azzalimi kawai. Haba mai unguwa, wannan fa haƙƙina ne. Na ci haƙƙin naka, kai abin da za ka yi. Ya juya ya fice. Yana isa tsakar gida ya ga dandazon yara suna dariya. Tsawa ya daka musu, amma ina sai faɗi suke, mai unguwa ya yi gyaran kukan hannu, yeho rago matsoraci, mai unguwa Tanko. Suna faɗin haka suna shewa. Da gudu ya bi su ga hannu a riƙe, ai kuwa suka kwasa da gudu suna dariya. Ganin ba zai kama su ba ya sanya ya wuce yana aikin sababi yana faɗin, yau hatta iyayenku su ma sai sun kwana a caji ofishin 'yan sanda billahi lazi tare da 'yan gidan haya. Yanzu ma can zani na kira musu 'yan sanda. Jin hannun nashi mai ciwo idan yana tafiya yana mushi zafi ya sa shi kwance rawaninsa ya ɗaura hannun nashi yana cije baki, sannan ya miƙe ya kama hanyar station. A tsakar gidan haya kuwa kowa da ke gidan ya hallara wurin taron. Bayan an zauna ne Malam Isa ya miƙe da bayani kamar haka. Ina fata za ku mai da hankali ku fahimci ainihin abin da ya tara mu a nan. Dalilin wannan taro kuwa ba zai rasa nasaba da faɗace-faɗacen da yake yawan faruwa ba a gidan nan. Misali na yau wanda ya kai ga mizanin babu mai hankali a cikin matanmu. Kowacce ƙoƙari take ganin ta yi faɗa ba dai ta raba faɗan ba. Mai unguwa da ya kasance uban al'umma kuma matsayin mai kula da wannan gida, yau shi ma sun ji masa ciwo a hannu. Ku sani cewa mai unguwa ba zai taɓa barin wannan magana ba face ya danganta ta da hukuma, shi yasa na ce kowace ta kira mijinta domin sanin abin yi. Cikin takaici baban dare ya ce, suna yin fada kaman kajin da bai ci abinci ba. Dariya wasu suka yi da jin Hausar tashi. Mijin Maman Ladi ya miƙe ya ce, tabbas abin da matanmu ke yi kwata-kwata ba sa tsare mana mutunci, sai ka ce mu kaɗai ne 'yan haya a cikin wannan gari. Kullum sai sun ja mana jaraba wajen mai unguwa. Ranar cewa yayi wurin sarki zai kai ƙaran mu a kore mu domin ya gaji da masifar matayenmu. Haka aka dinga mai da bayani kan halayyar matan gidan, inda aka hana matan magana, inda aka hana matan yin magana. Kowa ya yi ma matarsa kashedi kan wannan halayyar tasu. Ana cikin wannan magana ne suka ji jiniyar motar 'yan sanda. Cikin takaici mazan suka miƙe da niyyar fita waje, amma sai ganin 'yan sanda suka yi tare da jagorancin mai unguwa da ke sakale da hannu a wuya, kai babu rawani. Mazan ne suka yi musu tayin zaman sulhu, amma mai unguwa ya ce sam ba sulhu, sai dai a tafi da maman dare caji ofis ɗin 'yan sanda idan ita ce ta ji mai ciwo. Kwaron kwatsi sai an tafi da wannan matsiyaciyar, ita ta buga min ice kawai don na zo rabon faɗa, shi kuma shegen mijin nata ya bar ni a waje har da cewa wai na mutu, ai ba su suka kira ni ba. Haba mai unguwa, ki yi haƙuri mana, ki faɗi gaskiya, a cewar baban dare. Jin bayanin mai unguwa, yauwa Usmanu, ka ji ba, mace yake kira na shegen kwanon.
Mai unguwa ya faɗi yana nuna Baban Dare. Dariya ɗan sandan da ya kira da sunan Usmanu yayi, ya ce, "Afuwan mai unguwa, bai iya Hausa ba ne shi yasa." Yo dama an faɗi mai Hausar kayan banza ce, ai dole ya kasa tunda ba muhallinsa ba ce, mai unguwa kenan. Sauran mazan ne suka shiga maganar don ganin ba a tafi da Baban Dare ba albarkacin mijinta. Sun yi ma mai unguwa alkawarin biyan kuɗin jinyar hannun shi har ya warke. Jin haka, dama gashi da masifaffen son kuɗi, take ya amince da wannan tayin. Nasiha sosai 'yan sanda suka yi musu tare da ba su haƙurin ganin an zauna tare. Sannan mai unguwa ma ya ce, "Na daina zuwa gidan nan wallahi, ko da za ku kashe kanku." Dariya sosai suka yi, sannan kowa ya kama kansa. Shigar mai unguwa gidansa kuwa, matansa ne zaune tare da Lado, Sani da Buba suna hira. Suka gan shi kai babu rawani. Da sauri yaran suka miƙe da mamaki suna yi mishi sannu da zuwa. Ko kallon su bai yi ba, ya zauna cikin zafin ciwo yana faɗin, "Hanne, kawo min ruwa. Malam, me ya same ka a hannu? Jimmala, Jimmala!" Kar wata banza ta kuma tambaya ta abin da ya faru. Muddin ni ne mai gidan nan, to babu mai ƙara tambayar kamalan. Ka yi haƙuri. Ta ja bakinta ta yi shiru. Tana bin shi da ido. Ruwa ya sha sannan ya ce, "Wato Jimmala, mata matsiyata daban suke wallahi." Banza ta yi da shi. Cikin hasala ya ce, "Magana fa nike, kuka share ni." "Baba, ka yi haƙuri," a cewar Lado. "Dan uwaka na saka bakinka ne a cikin wannan magana? Yi haƙuri malam, ba zai ƙara ba," Hannatu ta faɗi tana miƙewa. "Zauna maza a nan, munafuka kawai, za a je ɗaki don ga bala'i ya dawo ko? Abinci zan kawo maka malam," ta faɗi tare da yin hanyar ɗakinta. Abinci ta kawo mai, amma ko kallon kayan bai yi ba, sai ma cewa da yi ta kwashe ba zai ci ba. Ta kuwa kwashe a ranta tana faɗin, "Mun samu na karyawa da safe. Baba, ga wannan ka sayi magani, ni zan wuce sai da safe," a cewar Sani ya miƙa mai 200. Amsa yayi yana dariya ya ce, "Sani ɗan albarka, yaro mai halin dattijai, na gode sosai magajina." "Yauwa baba, haɗari kai ne?" Sani ya tambaya. Sani, in faɗa maka matan gidan haya ne suka kassara ni yau wallahi. Kunshe dariya suka yi dukkansu, sannan yaran suka yi mai sallama suka tafi. Su kuwa matan ɗaki suka shige suna dariya. Jin mai unguwa na faɗin, "Wallahi ba zan ƙara zuwa gidan 'yan hayan nan ba, billahi lazi." A gidan haya kuwa kwana biyu an sami kwanciyar hankali, babu faɗa, amma kowacce na nan cike da 'yar uwarta. "Ke Inno, jibi ranar cika ciki fa," cewar Ladidi da ke wanke-wanke. "Ai yiri yiri!" Inno ta sa guda sannan ta ɗora da faɗin, "Za mu ga ƙwanjin mazajen masu zuciyar siyan akuya da masu cin bashi irin na waccan shekarar." Mai ran Ado ta yi tsalle ta ja gefe tana faɗin, "Uban mata zan ci wallahi muddin ta kasa da ni cikin zancenta." "Uba fa kika ce mai ƙawata, ai wanga uban babanta shi a daidai walla." Suka tafa suna dariya. Ladidi ta yi murmushi ta kama waƙa, "Ayye nanaye, wacce mijinta bai da sulalla, wa zai taimaka ya ji tausayi ya aiko da gashin kaza ran daɗi." Kau aka ɗauke ta da mari. Da sauri ta dafa kuncinta tana waigen mai marin. Inna Talatu ce tsaye a gabanta. Ba tare da tambayar ba'asi ba, ita ma ta kwashe Inna Talatu da mari. Jin zafin marin ya sa Inna Talatu durƙusawa ƙasa dafa da kuncinta. "A hayye, gidan haya gidan daɗi, gidan da ba uwarka ba ubanka, sai kallo," cewar mai ran Ado. Gaurewa Ladidi da Inna Talatu suka yi da faɗa, yayin da Abulle da Mairan Ado ke ƙara iza wutar ta hanyar yi musu waƙa. Hayaniya ta yi yawa ya sa Maman Usman wacce ke bacci a ɗaki fitowa ganin mai ke faruwa, ai kuwa ta ga wannan faɗa da ake yi. Da sauri ta ƙarasa wurin tana janye Inna Talatu tare da ƙoƙarin shiga tsakaninsu, amma ina, bata yi nasara ba. Riƙo Ladidi ta yi da nufin janta, ganin haka ya sa Ladidi kai ma Inna Talatu wani wawan duka wanda ya sauka a fuskar Maman Usman, ta kuwa durƙushe ƙasa. Ganin Maman Usman ƙasa ya sanya duka suka yi kanta suna tambayar lafiya. Ɗago da fuska ta yi, ganin jini da alamu haɓo ta yi ya sa Abulle rugawa ta kawo ruwa. Maman Usman ta wanke fuska, kallon su ta yi ta ce, "Na gode sosai da abin da kuka yi, ina fatan wata rana ku gane illar da hakan zai haifar muku a nan gaba, domin yaranku na kallo kuma duk abin da kuka yi shi za su koya." Daga haka ta shige ɗakinta. Shiru suka yi dukkansu suna jinjina fushin Maman Usman. Daga bisani.
Kowacce ta koma kan aikinta ba tare da ta kula kowacce ba. Yau ranar cika ciki, matar malam da ke kiwon kaji ce ta ɗebo su cike da isa, ganin tun safiyar yau babu wadda aka aiko da ko fiffiken kaza. Don haka ta ɗibo kajinta guda biyar ƙosassu ta miƙa wa wani yaron maƙotansu ya yanka mata. Kowacce na zaune ƙofar ɗakinta suna hira kamar ba mafaɗata ba. Mairo, zo ki taya ni figar kaji, a cewar matan malam. Yo ni kuma ina da tumatiri zan gyara na kai niƙa. Haba Mairo, kar dai baƙin ciki kike don kin ga zan ci kaji. Murmushi Mairo ta yi tana faɗin, matar malam, ai kuwa ko saniya zaki yanka alƙur'an ba zan taya ki ba, ni ma ina da nawa aikin. Kai jama'a, wai ane maka hassada har kan abin da zaka ci. Ke dai kika sani, Mairo ta bata amsa. Sannan ta shiga ta ɗauko tumatirinta ta hau wankewa. Bari na taya ki, matar malam. Yauwa Ladidi, na kuwa gode miki wallahi. Nan suka zauna suna gyarawa suna hira, wanda rabin hirar duk gulma ce kan babu wacce aka kawo wa nama. Yaro ya yi sallama suka amsa, ya shigo yana tambaya ina Abulle. Ta fito ya miƙa mata bako cike da nama, in ji mijinta daga kasuwa. Ta amsa ta ijiye ƙofarta ta ɗauko roba babba ta juye. Nama ne mai yawa wanda ya ɗau hankalin su matar malam. Wallahi Ladidi, na tsani maƙaryacin namiji mai cin bashi. Dubi naman can, bashi ya amso faƙila, amma shine ya kimo shi da yawa. Dariya Ladidi ta yi ta ce, ga kuma su makwaɗaita a kusa ba. Ta faɗi ganin mai ran ado ta je taya Abulle gyara nama. Ba su tanka musu ba, suka ci gaba da aikinsu suna hira. Maman Ladi ta shigo janye da akuya, wani saurayi na biye da ita. Bayan ta aje kayan hannunta ne ta dubi saurayin tana faɗin, yanka a can wurin. Ta nuna mai wurin wanke-wanken su, ya kuwa tafi wurin ya hau aiki. Matar malam, wasu fa miji ba shi da ko sisi amma sai an yi ƙarya har da siyo dabba, cewar Ladidi cikin baƙin ciki, har yanzu ba a kawo mata komai ba tunda mijinta ya fita. Na banza ne wallahi, gara mu mazajenmu na ɗaukar farin cikinmu, shi yasa za su siya da guminsu. Suka sanya shewa, Maman Ladi na jin su ta yi bakan da su ba tare da ta tanka musu ba. Inno zaune tare da yaranta suna gyara kaji guda biyu ta ce, Maman Ladi, yanzu nawa akuyar nan? 4,600 na siyo Inno. Gaskiya ta yi arha sosai. Dariya Maman Ladi ta yi ta ce, Inno kina burge ni, baki da gadara irin na su O'o masu kiwon kaji. Dariya suka sanya, kallon matar Malam Ladidi ta yi. Mijin Ladidi ne ya shigo, don haka ta bar taya matar Malam ta bi shi ɗaki. Can ya fito ya tafi, ita kuma ta fito tana yatsuna fuska riƙe da leda a hannu. Ta zauna bakin ƙofarta tare da dungurar da ledar. Ai kuwa Maman Ladi da ke zaune ta miƙe tare da ɗauko ledar ta buɗe. Ayyiri yau za mu ci ganda. Wata ledar ta yi a hannun Maman Ladi cikin fushi take faɗin, zan ci uban mata wallahi muddin ta shiga sabgata. Shewa su Abulle suka sanya, wanda ya sa Ladidi da Maman Ladi juyowa don ganin menene. Mai ran ado ce aka aiko mata da nama da yawa kamar na Abulle. Takaici ya kuma kama Maman Ladidi ganin daga ita sai Inno ce masu nama kaɗan, don haka ta ɗau ledarta haɗi da shigewa ɗaki. Mairo, Ladidi, Inno, Dillaliya da Abulle suna zaune a ƙofar kicin suna ɗora girki. Matan Malam da Maman Ladi sun ɗora tafashen nama, duk a cikin kicin suke aiki suna hira, saɓanin Maman Usman da ko leƙowa ba ta yi ba. To mai sauraro, ga su a kicin ɗaya duk suna girki, ko mai zai faru? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin yadda za ta kaya. Ni ce taku har kullum Umma Adnan, wato Saudat Ibrahim.